A yi hoto, wakilin yan uwa, ina wakili, ina wakilin Tijaniya, ina wakili, ina wakili daga Tijaniya? A zo da wakilin mai martaba sarki. Za a daga tuta ga sabon hadimi, za a daga tuta, za a yi hoto, za a daga kabbara, za a daga tuta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata ne na shugaba sallallahu alaihi wasallam, watan Rabi'ul Awwal. Bismillah, bismillah. Yau za a daga tuta. Bismillah. Akwai dattijo gwarzo a wannan tafiya, Malam Dan Azumi, Allah ya ja da rai. Akwai wakilin mai martaba sarki, akwai wakilin Maulana da Shek Bello, wanda suka turo tawaga, aka turo su wakilci daga Malam Hassan Imam, Malam Hassan Askari, babban limamin masallacin Kanzul Mukassam, babban masallacin Juma'a na ɗariƙar Kadiriya ta Afirka gaba ɗaya. Saboda haka akwai mai girma da Sheikh Jabir, wakilin shi ma tawaga da Dr. Sheikh Karibullah aka turo, yana cikin manyan 'ya'ya na Dr. Sheikh Karibullah. Allah saka da alkhairi, an sharba mu wannan taro, wannan manyan baki, Allah saka mu da alkhairi. Ana cikin rintsi na mawalidu da aiki yau, ba a hutu bane, aiki ne a gwamnatoci. Akwai sakatare, babban wakili na ɗakiya, la ilaha illallah, ga wakilin yan uwa Malam Ibrahim Amir, da shugaban ɗariƙar Kadiriya na Afirka na Kazaure, masarautar Kazaure. Akwai wakilin mai martaba sarki, akwai shugaban ɗariƙar Kadiriya da masarautar Kazaure, akwai wakilin Kadiriya a jihar Jigawa, babban sakatare na Kadiriya na Jigawa, akwai jakadan Kadiriya wanda Halifa na wasu ta La ilaha illallah, la ilaha illallah. Masu hoto ai hoto. Illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha
illallah, la ilaha illallah,
La ilaha
illallah, وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آمين. Daga nan ayari zai tafi ajin taro can Sha'iskawa da sarki ɗan tukuwar can za a je a zauna a ɗan jawabin shugaba sallallahu alaihi wasallam tare da wakilin mai martaba sarki.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. Muna yi wa manyan baƙinmu barka da zuwa wannan wuri. Allah ya ba mu ikon farawa don murnar zagayowa da haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin manyan baƙinmu akwai Imam Hassan, wanda shi ne limamin masallacin Kanzu. Muna masa barka da zuwa, da Dr. Jabir Ansari, yana daga cikin manyan 'ya'ya na shugabanmu Khalifa. Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara lafiya. Muna muku barka da zuwa. Muna roƙon Allah, kamar yadda kuka zo wannan wuri lafiya, Ubangiji Allah mai da ku gidan ku lafiya. Allah Ubangiji ya sa abin da za mu amfana na gwalagwalan maganganu daga gare ku, to Ubangiji Allah ya sa mu ji mu amfana. Ina yi muku barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Allah saka da alheri. A gurguje, abin da wannan taro ya ba da umarni a gaggauta gabatar da manyan baƙin da suka zo da Kano domin gabatar da wannan maulidi. A jawabi, gabatar da wannan maulidi gaba ɗaya. Yanzu za mu kira babban shehu, dan shehu Dr. Malam Jabir, Dr. Sheikh Ali Banda, tadda maulidin shugaba sallallahu alaihi wasallam a taƙaice. A ga wuri can sama za a gabatar da maulidin shugaba a taƙaice, maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam da mahangar magabata a kan maganar maulidin shugaba sallallahu alaihi wasallam. A kan makallahu tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأصله موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Mai girma babban khalifa na Ƙadiriya na wannan gari mai albarka, mai girma wakilin mai martaba Sarkin Kazaure, manya-manyan shehunnai, manya-manyan malamai da muka haɗu a wannan wuri mai albarka, babban malaminmu, jagoranmu, Shehu Malam Hassan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan munasaba mai albarka.
Ya tabbata gare mu. Babu kuma abin da za mu cewa Allah subhanahu wa ta'ala sai dai mu ce Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama taro ne wanda yake mai girman daraja, taro ne wanda yake mai ɗimbin albarka. Hakika dukkanin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi da ya zama daga cikin masu farin ciki da murna da zagayowar da babban ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to hakika wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi da babban alkhairi. Duk wanda ya zama hakan ba komai yake ba sai dai fusata shi, sai dai sa masa bakin ciki, to wannan fa ya shiga mahallaka wacce babu abin da za a ce sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayani akan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mahanga ta magabata a kansa bayani ne mai tsananin faɗi, tafiya ce wacce take mai tsananin nisa, kogi ne wanda yake mai tsananin zurfi. Saboda haka a taƙaice in aka ce Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada ka ƙara kada ka rage, ba wani abu ba ne ma'anarsa illa farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Farin ciki da manzon Allah kuwa sallallahu alaihi wasallama umarni ne wanda yake rabbani, umarni ne na Ubangiji subhanahu wata'ala. Farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa kowane hali kuma a bisa kowane lokaci. Idan muka ɗauka faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake ce mana: Bismillahir rahmanir rahim, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul, faɗa musu ya mafi cikar manzanni sallallahu alaihi wa sallama, bi fadlillahi, da abin da yake na falalar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wa bi rahmatihi, da rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, falyafrahu, mu'minai wanda suka ba da gaskiya da Allah subhanahu wa ta'ala su yi farin ciki da wannan, huwa khairun mimma yajma'un, shine mafi alkhairi daga dukkanin abin da musulmi zai farin ciki da cewa ya tara shi, wani abu na rayuwar duniya ko wani abu ya farin ciki da wannan, to farin ciki da fadlullahi da rahmatullahi ya fi wannan alkhairi ko menene shi. Sayyidina Abdullahi bin Abbas, kamar yadda aka ce mahangar magabata, al-Imam Suyuti Allah ya kara masa yadda ya kawo a cikin tafsirinsa, yake cewa menene ma'anar fadlullahi, ba Jalalaini ba, ba tafsirinsa na Jalalaini ba, ya kawo menene ma'anar fadlullahi, sannan kuma menene ma'anar rahmatullahi. Sai ya koma a cikin Ad-Durrul Mansur bi tafsiri bil Ma'thur, yake cewa ai fadlullahi nan, sai na Abdullahi bin Abbas Allah ya kara masa yadda yake shine Alqur'ani. Menene rahmatullahi kuma? Shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To mun ga idan muka duba wannan, ita ce mahanga ta farko akan farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba tsawaitawa zani ba, duba da yanayin lokaci. Bayan haka, maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al-Imam Fakhruddin Razi Allah ya kara masa yadda a cikin tafsirinsa mai girma, ƙarƙashin faɗin Ce ni'matu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ni'imar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da na yi muku, shin kun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan ta? Yaya? To an ga wannan kaɗan ke daga cikin abin da yake na falala da abin da yake na mahanga na magabata akan farin ciki da haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kalma ta ƙarshe da zan rufe da ita, wacce ita ce kunarin abin da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kunsa, shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun sani ita ce cikon imani. Duk yawan sallarka, duk yawan zakkarka, duk yawan azuminka, in ya zama babu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsa, wallahi babu wani abin da yake na albarka, babu alkhairi. Wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gurin shugaba, yake cewa: "Ya Rasulullah, mata sa'atu ya Rasulullah? Yaushe ne tashin alkiyama ya Rasulullah?" Shugaba alaihi salatu wassalam ya ce masa: "Ma za a adatta laha? Kana tambaya ta alkiyama, to me ka tanadar wa alkiyama da kake cewa yaushe ne ita?" Kowa ya san da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta alkiyama da irin firgici da razani da bakin ciki da yake cikin ta da dukkanin wanda babu tsira a tare da shi. Yace: "Wallahi ma adattu laha min kabir sawmi wala salati, walakinni uhibbu Allah wa rasulahu." Yace: "Wallahi ya Rasulullahi, ban tanadar wa alkiyama yawan sallah ba, ban tanadar mata yawan azumi ba, sai dai ni ina son Allah kuma ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Shugaba alaihi salatu wasallam ya ce masa: "Al-mar'u ma'a man ahabba." To ka sani fa, kowane mutum yana tare da wanda yake ƙauna. Menene fa alkhairi? Menene fa albarka? Yau a ce a ranar alkiyama, ranar da ake cikin razani, ranar da ake cikin firgici, a ce ga ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko wannan muka ɗauka, ɗan uwa, ya ishe mu sanin mahanga da kuma falala na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka duk abin da kake bayarwa, kake ba wa musu ya shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ba shi. Dukkanin albarka da alkhairi da kake, ya Ubangiji Allah, ka bani shi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya zo wannan guri mai albarka, Allah ya sa ba za mu bar wannan guri ba sai muna ababen yi wa gafara, ababen yi wa rahama, kuma ababen yassarewa da horewa da ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Sannan muna ƙara godiya ga shi wannan shugaba namu mai albarka, wannan gida na Kadiriya na wannan gari mai albarka, wanda alhamdulillah tsakanin wannan gida na Kazaure da gidanmu na Kadiriya na Kabara, za a ce muhajiruna ne da ansaru. Su ko muhajiruna da ansaru duk inda suke ƴan uwan juna ne, kuma ƴan uwa ne a Allah, ƴan uwa ne a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana yadda kowa ya zo wannan guri mai albarka, Allah ya mai da shi gida lafiya. Ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi' al-karam. بجود المصطفى مد شيدانا وما مدت له أيدي تخيب. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Hakimin iya cikin gari, Allah saka da alkhairi. Daga shi sai wakilin mai martaba sarki, sai a mata ma sana saboda wakilin da kan. Allahu Akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Da girma wakilin mai martaba zaure, baradan zaure, manyan manyan baki da suka zo mana wajen wannan ibada, jagora Malam Ibrahim da Malam Ibrahim Gaci,
Na wannan masarauta na irin limamin Juma'a, mataimakinsa, sauran jama'a, assalamu alaikum. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙara gode wa wa'annan malamai da suka halarci wannan gari namu domin taya mu murna ta zagayowar haihuwar Maulanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda haƙƙi ne akan dukkanin musulmi inda ya ansa sunan musulmi a wajen wannan aiki na ibada. Kuma wannan taro wanda shi ne farko da aka yi a wannan wuri, wanda izinin Allah, idan Allah sa da mu za a yi baɗi, za a bunƙasa wannan taro duk da lokacin da malaman nan suka yi ba a hakikanin gaskiya ya yi mana kaɗan. Amma saboda uzurin da suka zo da shi, muka amince, muka lamunce musu, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Wanda suka haɗa wannan aiki, Allah ta'ala ya biya su. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya sa mu samu ceton manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Allah sa mu da ma haka ne za a yi.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin. Allah saka da alkhairi. Da girma hakimi yan Kazaure, Allah saka alkhairi. A wurguje wanda jawabi na gaba, girma wakili mai martaba sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Mubaddal mashkur.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bakin malamai da suka zo wannan masarauta ta Kazaure, da girma hakimin cikin gari, iya Kazaure, manyan malaman da biyar, baki maza da mata da maza da mata suka zo wannan wuri, ina muku fata alheri. A wannan taro da ya haɗa ma wannan guri, an kasa ne ba ban kasa ya martaba sarki, Allah ya kara wa sarki lafiya. Aka turo ne domin mu gabatar da murna da kuma fata alheri wannan muhimmin taro mai albarka da ake gabatarwa a wannan lokaci. Babu abin da za mu ce sai dai mu ƙara wa Allah godiya da haɗa mu a wannan guri, domin wannan rana ce ta farin ciki ga dukkan mu. Duk wani wanda aka ce mishi rana da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ne ko yana so ko baya so, dole ne wani farin ciki ya zo mishi cikin zuciyar shi. Domin manzon Allah ba shi da sa'a, ba shi da aboki, ba shi da abin da za a haɗa kwatanta da shi. An yi shi kuma ba za a yi ba. Saboda haka ya kamata a ce duk wannan rana idan ta zo, mu nuna farin cikin mu bisa yadda tsarin shari'a ta ce.
Na'am.
Muna fatan alkhairi wannan rana, Allah ya tabbatar mana da za a tabbatar mana da duk wata albarka da ke ciki.
Na'am.
Kuma Allah ya ƙara mana zumunci. Allah ya zauna da mu lafiya.
Amin.
Ya ƙara mana lafiya da yalwatar arziki.
Amin.
Wannan masarauta tamu mai albarka.
Amin.
Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin.
Duk abin da zai kawo mana fitina a cikin dalilin wannan albarka ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ya tabbatar mana da ita. Allah ya ƙara mana danƙon zumunci a matsayin mu na musulmai gaba ɗaya.
Amin.
Duk wata fitina take cikin garin nan da masarauta da ƙasa gaba ɗaya da jiha, Allah ya kauda mana ita.
Amin.
Wanda suke cikin matsala a ƙasar mu, ƴan uwan musulmai da suke cikin fitina da suke cikin yanayi na rayuwa na fitina ta ɗan adam da wani gobe da Allah ya ga dama yana so ne yau in ya ga dama zai iya hana kowa cikin wani masarauta.
Amin. Amin.
Allah ya kauda mana ita, kuma da suke da ƙoƙarin zaman lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Wannan sako ne daga uban ƙasa ya martaba sarki.
Amin.
Yana godiya da wannan farin ciki kuma da wannan taro da aka Allah ya haɗa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka da alkhairi, wakili mai martaba sarki Malam Bello Kazaure.
Wato ya kawo cewa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufin halittar halitta, sai fara halittar haske na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hasken shine hasken da ya halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Lokacin da ya halicce shi, ya ce, "Ya kai Muhammad, kai ne mafi soyuwa a gare ni, kai ne zaɓaɓɓe na, kuma kai ne amana na."
Haske ya shirya, ya ce, ya Muhammad, inda ba domin kai ba, da ban halicci duniya ba, da ba halicci sammai ba, da ba sanya mizani na ba da lada da kuma wato alhaki, kuma da ba halicci komai da kowa ba. Wannan haske wanda Allah subhanahu ta'ala ya ɗauki tsawon shekaru a matsayin ƙawa, a matsayin ado na al'arshin Allah subhanahu ta'ala, har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya nufin halitta annabi Adam alaihi salam, wanda kamar yadda ya zo cewar lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya nufin halitta annabi Adam alaihi salam, lokacin da annabi Adam yake wato ainihin aka kwaba yunkun halittarsa, to a wannan lokacin annabi Muhammad annabi ne, ba kawai Muhammad ne ba sallallahu alaihi wasallam, tun a lokacin ma shi annabin Allah ne. Lokacin da Allah ta'ala ya wato tattara yunkun halitta annabi Adam alaihi salam, wanda kuma wannan haske shine bayan da Allah ta'ala ya halitta annabi Adam alaihi salam sai ya sanya shi a goshin annabi Adam, wanda wannan haske shine ya ta tafiya daga wannan annabi zuwa wancan annabi zuwa wancan mursali zuwa wannan annabi zuwa wancan annabi zuwa wancan annabi har zuwa ga annabi Ibrahim alaihi salam, daga annabi Ibrahim alaihi salam zuwa wato annabi Isma'il, daga nan dai har zuwa ga wato ainihin kakan manzon Allah, a kakannin sahabi, har zuwa ga Abdullahi mahaifin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tabbatar da cewa shi manzon Allah tsarki ne kuma haske ne, shi bai taɓa cuɗanya da datti na kafirci ba. Ma'aiki ya ce tun daga kan Adamu alaihi salam bai taɓa kasancewa to a cikin mahaifa ta kafirci ba, ma'ana ta wani kafirci ko kuma wato daga wani uba wanda yake kafirci. Shi yasa a wajen masoya manzon Allah da wato ainihin malaman sufaye da kuma wato ainihin mabiya ahlul baiti, mu a wajen mu iyayen manzon Allah tsarkaka ne, musulmi ne, ‘yan aljanna ne. Saboda haka manzon Allah ba tare da datti, kuma soyayyar manzon Allah shine hakika riko da addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi dukkan annabawa da manzanni wanda suka kasance wato su ‘yan aikensa ne. Ko da an ce an ba mu minti 5. Muna murna, muna godiya ga Allah ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci, wannan wata mai tarin albarka. Allah Ubangiji ya ba mu dukkanin albarkokin da ke cikin wannan wata. Allah ya yafe mana zunubanmu da kurakuranmu, alfarma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Allah Ubangiji kuma ya tashe mu cikin masoya manzon Allah. Allah maimaita mana wannan taro, wanda suka shirya wannan taro, wato ainihin yan uwanmu yan Kadiriya na wannan gari. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara dunkule kan al'ummar musulmi a duk inda suke a duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu akbar, Allah saka da alkhairi.
Wakilin mai martaba sarkin Zaure, dukkanin ‘yan uwana almajirai, ina gaishe mu gaba ɗaya gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, ina taya kaina murna kuma ina taya mu murna da Allah ya kaddara muka haɗa nan ba dan komai ba sai dan Annabi Muhammadu, jagoranmu, masoyinmu, abin alfaharinmu, majinginarmu, madafarmu, wanda shi ne annabinmu, maganin kukanmu, annabin da in mun yi hawaye yake share mana hawaye. Allah mun gode, mun gode, mun gode. A taƙaice takaicewa, wajibi ne ga duk duniya ta yi wa manzon Allah biyayya. Biyayya ga annabi wajibi ne. A cikin Alƙur'ani ayoyi da yawa Allah yana gaya mana cewa mu bi Allah, mu bi manzon Allah. Kuma wanda ya bi manzon Allah, Allah ya bi. Idan baka bi manzon Allah ba, to baka bi Allah. Ati'u Allah wa ati'u Rasul. Man yuti'i rasula faqad ata Allah. Yana daga cikin abin da Allah ya girmama wannan annabin namu da shi, shine Biyayyar manzon Allah biyayyar Allah ce. A kowane hali kake, annabi ya nemi kai kaza, to kai kaza ne. Kowane annabi ya ce kawai kai yin abin da annabi ya ce shi ne zaman lafiyarka a duniya, kuma shi ne zaman lafiyarka a lahira. A gurguje, minti 5 nake so in yi, bana so in kara saboda uzurrurruka, kuma za mu kama hanya. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo wajen Sayyidina Ubayyu dan Ka'ab. Manzo Allah ya yi sallama, "Assalamu alaikum." Sayyidina Ubayyu dan Ka'ab yana sallah. Jama'a, idan ana sallah ana magana? Manzo Allah ya ƙara cewa, "Assalamu alaikum." Bai amsa ba. Manzon Allah ya ƙara cewa, "Assalamu alaikum." Bai amsa ba. Shi kuma a sunna ta annabi, in ya sallama sau uku ba amsa ba, sai juya yi. Shi sai na koyi dan kawo sallah ya kuma ji muryar manzon Allah, amma bai iya ya amsa wa annabi ba. Sai ya gaggawa ya da sallah, ya biyo bayan manzon Allah, ya zo ya durkusa ya gaishe da annabi, ya Rasulullahi, na zo neman afuwa, lokacin da aka zo aka yi ta sallaman nan har guda uku, sallah nake yi, shi yasa ban amsa ba. Annabi ya ce, "Haba Ubayyu, ai wani ne in yi maka magana kana sallah ba za ka yi magana ba, amma ni in na yi maka magana ko sallah kake, ka katse sallah ka amsa ba." Kuma da nasi na Alqur'ani, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. To biyayya ga annabi a kowane hali kake, ko sallah kake, annabi ya ce ka sai ka zo, ka sai ka zo. Kuma in ka tafi babu kabali babu ba'adi a kanka. Akwai misalai da yawa akan biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam wanda sahabban annabi sun nuna mana, amma lokaci ba zai yiwu a faifaye maganganu a kansu ba. Abinda zan rufe mana da shi, walillahi alhamdu, na ga ga samari, ga 'yan mata, ga kuma manyanmu, iyaye da dattijai gaba ɗaya a dunkule, a dunkule. Amfanin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutum ya samu zaman lafiya da Allah. Nan duk abinda ya kamata ya nuna mana ya nuna mana, duk abinda zai ja hankalin mu ya ja hankalin mu. Sai da Allah da kansa ya ce, wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Masu yaban annabi suna cewa annabi ya zama uba ga dukkanin sahabbansa. Majalisin annabi majalisi ne na kunya, majalisi ne wanda ba a daga murya, majalisi ne na kawaici, majalisi ne wanda kowa ya yi kawai yana sauraron mai manzon Allah zai ce. Suka ce wallahi jira ake annabi in yayi kaki ya tofar, ba a barin kakin manzon Allah ya sauka a ƙar, face sai wani ya yi tsalle ya canko kakin manzon Allah ya goge a jikinsa. Sai mai siffatawa a cikin wanda ya ce, na je Kisra, na je Kaisar, na je Habasha, duk wani sarki da ya isa a duniya na je na ziyarce shi, na ga kuma irin yadda ake masa ladabi da biyayya. Ya ce amma ban taɓa ganin wani sarki da ake mai biyayya kamar yadda sahabban Muhammadu suke yi wa Muhammadu biyayya ba. Jama'a, mu bi annabi, biyayya ga annabi wajibi ne wanda ya wajaba kan namiji da mace da babba da yaro da kowa, hatta sahabbai. Misali na ƙarshe da zan bayar shine wata rana Sayyidina Umar ya ɗauko wani abu daga cikin Attaura yana karantawa. Manzo Allah ya gani ya ce, "Me kake dubawa?" Ya ce, "A ɗan waɗansu warƙoƙi ne na Attaura." Nan da nan fuskar manzon Allah ta ja. Manzo Allah ya kalli Sayyidina Umar yake cewa, "Ni na zo maka da Alƙur'ani, kuma wallahi ba wannan Attaura da kake karantawa ba, ba ma wanda ya zo da Attauran.
Ba kai da kake karantawa ba, law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Da Annabi Musa ma yana raye, ni zai bi, ni zai bi. In Annabi Musa ma yana raye, ni zai bi. Shi sa manzon Allah matbu'i ne, ba tabi'i ba ne. Bin annabi ake, annabi baya bin kowa. Limamin mala'iku, limamin annabawa, limamin manzanni, jagoran masana Allah, wanda ya je ya ga Allah ya karɓo daga Allah, ya wajaba kowa ya bi wannan bawan Allah. Lifan Kadiriya, Allah ya saka da alkhairi. Malam Usmanu, Allah ya saka da alkhairi. Sarkin aiki, Allah ya saka da alkhairi. Dukkanin Muhammadawa na wannan gari na Kazaure, Allah ya saka muku da alkhairi. To kamar yadda Dr. Jabiri ya faɗa, tsakanin gidan Kadiriya na Kazaure da gidan Kadiriya na Kabara, muhajiru ne da lansaru. To ni ma haka zan faɗa. Mu ma tsakanin halarar Kazaure da halarar Fage, muhajiru ne da lansaru. Kuma musamman idan aka ce Malam Mu'azu yana ina ne? Malam Mu'azu. Sai da muka sa mai, muka mai nadi, muka sa mai ɗan tsakiya. Shi yake tsakanin Kazaure da Fage. Malam Mu'azu, Allah ya saka da alkhairi, hajiya Allah ya kara mata lafiya. Saboda uzurruka da suke gaban mu na maulidi duka, a nan za mu dakata gaba ɗaya. Kuma sai a samu hamada, sai mu kama hanya. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد كمال الله وكما يليق بكماله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Allah ya saka da alkhairi.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma wakil mai martaba sarkin Kazaure, hakimin Dandi, muna da Kazaure Alhaji Munir Ibrahim, mai girma hakimin cikin gari Alhaji Kuma Adamu, iya Kazaure, masu gidan manyan bakinmu da suka zo daga jihar Kano, Sheikh Hassan Al-Askari, babban limamin masallacin Juma'a na Kansil Al-Mu'tasam, mai girma Dr. Jabir Ansari, Sheikh Karibullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara, masu girma gidan ɓangaren addini ke wannan gari namu, Malam Ibrahim Indo da Malam Ibrahim Abdullahi Alif, mai girma kalmar Najeriya na wannan masarauta, babban na'ibin masallacin Juma'a na mai martaba sarki Malam Shehu Lafiya, sauran yan uwana Muhammadawa, Kadirawa, Nasarawa, Ƙaribawa da ke wannan masarauta, ina mana salama ita a cikin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko a gurguje muna miƙa saƙon gaisuwanmu da godiyarmu ga mai girma jagoranmu, maulanmu, Sheikh Dr. Karibullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara, saboda shi ne a farko ya ba da izini ma a yi wannan taron. Muna kira shi a waya, ina ce masa muna so za mu gabatar da maulidi, ya maulana, muna neman izini. Ya ce a je a yi. Ya ce amma muna so za a zo a sa mana albarka. Ya ce a akwai tafiya da take gaba na, zan je ƙasar China. Ko lokacin da kuka sa na gari ya yi daidai da lokacin da ke ƙasar China. Amma insha Allah duk wanda kuka sa daga gidan Kabara ya yi daidai da shi. Mun ɗauki Malam Hassan, mun ɗauki Dr. Jabir Ansari. Ce alhamdulillah, da mun ni ma a cikin zuciyata su nake so su. To a mai mana saƙon mu ga mai girma jagoran mu Dr. Khalifa Khalifa Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Godiya ta biyu, godiya ga martaba sarkin Kazaure a da yana da mu, wanda a farkon wannan shirye-shirye da muke yi ana ta aika masa saƙon shirye-shirye da tsare-tsaren da muke da wannan wuri. Ya amsa, amma saboda abubuwa da suke da yawa ya turo da wakilci na mai girma Bura da Kaduna, Alhaji Munir Ibrahim Hakimin Dandi. Muna masa godiya, muna mana godiya da a ce ɗariƙar Kadiriya ƙarƙashin Dr. Karibullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara tana isar da saƙon godiya da 100% Muna masa addu'a, Ubangiji Allah ya kare shi, Allah ba shi lafiya da kuma lafiya. Godiya ta uku, godiya ga manyan baƙin Sheikh Malam Hassan Al-Askari, limamin ɗariƙar Kadiriya, masallacin ɗariƙar Kadiriya da ke Kano, a jihar Kano, da kuma da Jabir Ansari Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Muna godiya saboda lokaci da aka samu. Yanzu haka da ake ana gabatar da irin wannan maulidin a gidan Kadiriya. Shi ma mana sai yanzu haka a sha wuri, yanzu haka ana gabatar da maulidi. Amma saboda girmama mu da mutunta mu da kwatanta mu da kuma nuna kula da mu, aka ce a dole sai an zo dai an sa mana albarka a koma. Dokta Imam, muna godiya ƙwarai. Muna godiya ga wakilan yan uwa na wannan masarauta, yan uwan na Tijjanawa da sauran al'ummar musulmi da muka gayyata. Muna godiya, Ubangiji Allah saka da alheri. Godiya ta ƙarshe, godiya ga yan kwamiti da suke ƙarƙashin wannan kwamiti na gudanar da wannan shiri, Malam Mudassir, sarkin ɗakin Kadiriya Gazali, Malam Shehu Usama, da sauran duka wanda a suna su kuma godiya, Ubangiji Allah saka da alheri. Kuma insha Allah masu yi mawaki na tafi ba a yau ɗin nan zan buɗe baki da yamma. Muna zuwa muna addu'a mara lafiya kuma mara lafiya, gobe kuma za mu ziyara maka na cikin gari ko kuma guda guda. Insha Allah za mu yi amfani da wannan dama, za mu zagaya mu je insha Allah. Wannan muke cewa a sa musu addu'a wanda duk suka zo baki mu na gida da na waje, musamman mata da aka zo, muna muku godiya da saka da alheri. A madadin Khalifa Kadiriya na Kano ne, ni a Al'an nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A riƙa da kuma ɓangaren mata ba abin da
لا منتهى ولن قراءة صلاة دائمة بدوامك وعلى آله حق القدر. قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
A ƙara haƙuri, za a cika da addu'a, za a ƙara da addu'a. Babban na'ibi Malam, Allah ya saka da alheri.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
Ka san abin da ya raya ka, ka san hakikar ka.